Jama'a za mu zama gyaran kuskuren mu.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Freedom tana ilmantarwa ga duk mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya ta Laraba da ta kasance 12 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake muku lale marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada kamar yadda kuka sani yana yin duba ne ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. Wannan safiya ma dai zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
To mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Nura Bello, nake fatan alkhairi da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To sannan Nura.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah, na ɗaga 'yan tsirarin 'yan adaidaita Kaɗan, amma ba wai irin.
Sun fara fitowa? To amma kuma ba a dai fasa musu ko?
A ɓangare gaskiya ai musu wannan fashe-fashen ba gaskiya.
To
Wataƙila masu fasa sun daina.
To alhamdulillah. Kuma ma da ka san an ce an fara hukunta ko kuma kama waɗanda ai suka yi Suke irin waɗannan abubuwan.
Suke irin wannan abin ba. Ka san jiya ne sanarwa ta fito daga shi ɗan koli.
Ƙwarai kuwa, Sani Sa'idu ɗan koli ba.
Eh, cewar 'yan arewa su fito aiki yau.
Eh.
Can kuma
Kuma ya musu albishir cewar matsalar sun Allah iya da za ta zo ƙarshe, za a samu mafita.
To abin da ya manta guda ɗaya ce ya ƙungiyar ba ta rabu. Su 'ya'yan ƙungiyar ba ma sa biyayya ga wannan shugabancin
A dama ƙungiya Ta ai baki ɗaya shugabancin wajen guda uku. Da Tokan, da To'an, da wace ce ma a kwamaran take ko wace ce ɗayar. Dukkanin su shugabannin su mambobin 'yan ƙungiyoyin su sun ce su fa shugabannin nan ba kuma radan su suke kare.
Sun baranta Yawa, da haka su wannan mataki suka ɗauka a karan kansu su 'yan ƙungiyar, ba wai daga shugabanci ba.
Yawwa.
Kuma suka ɗau lauya.
Suka ɗauki lauya kuma yake tsaya musu.
Shi ne ai haje
Kuma za ka san shi ma sai da ya rubutu shi ma.
Ya ce an fara zama, amma zaman fa gaskiya cimma.
Ba wani tartibin sakamako da aka samu.
Shugaban majalisa ta nan Kano sun fara zama amma ba a samu wata matsaya ba, don haka ba a janye ba, kawai wata sanarwa ta fito ta samu su fito. To shi ne dai abin da ya rubuta.
Kuma idan ka kula Nura, Allah ya kawo sassauci, masu ababen hawa na kansu zaka ga suna ta ƙoƙari wajen tallafawa al'umma, ana rage wa mutane hanya.
Ga nan mawaƙin ma Rarara, shi ma ya fito da motarsa, wata babban mota ta club ɗinsa da yake na Rarara Academy.
Au haba.
Irin gangurere nan.
Ikon Allah.
Shi ma ana ɗan taimaka mutane.
Allah sarki.
Ana rarrage hanya.
Ikon Allah.
Wallahi.
To kaga za a iya cewa raɗaɗin an ɗan rage kaifinsa.
Eh, za a ɗan rage gaskiya. Sai dai ka san kuma ko ina za su je ba. Akwai unguwannin da motocin ba su iya zuwa ba.
A damin mana. Kuma a baya fa inda zaka tuna akwai waɗanda suna ma da abin hawan su sai su haƙura su ajiye shi su hawa adaidaita sahu.
Eh, gaskiya ne.
Wani babur ne da shi sai ya haƙura gara ya hau ma adaidaita sahu ya je a kai shi inda za a kai shi. Ka san wasu suna da ganda ba sa ma san su tuka.
Eh, ko wajen da suke tunanin za su je babu gurin parking da za su ajiye kuɗi a hankali.
Abin hawan nasu, to sai su kwammace gara su hawa adaidaita sahu. To yanzu dole ta sa in ma da kana da shi baka fito da shi ba, kaga dole zaka fito da shi.
Gaskiya ne.
In ma dai kana tunanin abin hawan ka da ka rena shi ne, to yanzu sai ga yana da rana.
Kuma ana taimako ɗin ta bakin naka. Mutane suna taimako, suna ko da a ce jiya da na ga wani bidiyo da ana rigima da wata ɗaliba da wani mai lifan irin roba roba.
To.
Ya ɗauko ta, sai aka zo sai ya ce to kuɗi, sai ta miƙo ko 200 ne.
To.
Ina tunanin ko 200 ko 500 dai, sai ya riƙe mu fiye da rabin kuɗin, sai ta ce dan kuɗi kaga babu wannan shi, ya ce to ai ɗauko ki ne kika biya.
Mai na zuba fa. Aka ɗan gidan ya hayaniya a gurin. Zan bai faru ba a ƙarshe. Lifan ɗinsa ne.
Ba dai kyauta yi ba kai ka ta Na fahimta.
ba kyauta ba.
To shi kawai neman abinci ya ringa yi da lifan ɗinsa.
Ni ne tana irin tausaya mata ya ga ɗaliba.
Ina sai ta ce ni ban da ko sisi Allah ba shi ne.
Shi ne ya ga mutane suna yawan rubuta a shafin sun sada zumunta cewa wai kin san mijin ki yana da babur, wai ki ringa biyo shi domin zai rarrage hanya da yawa.
Amma masu marsan difa ba sa rage.
Su ba su yan biyo su ba. Su ai suna ƙoƙarin wannan taimaka al'umma a hanya. Shi
Ai shi kenan.
Abin da akwai abin dariya.
Wallahi ka san kuma ta ɓangaren siyasar ƙasa abubuwa kuma suna ƙara fa.
Gaskiya ne. Akwai wani rubutu da muka gani na an yi, ana zargin cewar shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin Mai Mala suna ƙoƙarin su ƙara ɗaga yin babban taro na jam'iyyar ta APC, saboda su an ce Mai Mala Buni shi yana da wani ra'ayi na cewa takarar mataimakin shugaban ƙasa. To so suke so su dan kawo tsaiko, amma an takura masa sai sun yi, to za su shigo da maganar a yi consensus ake cewa ko? Saboda dai Eh, maslaha.
A je a yi maslaha.
Wato dan wasu kullum 'yan siyasa kan suke fara duba kafin al'umma.
To abin da wato idan ka kula kawai sai addu'a ne.
Gaskiya.
Siyasar ta wani dattijo yake cewa siyasa ta sha ƙwaya.
Gaskiya.
Yace sai ka kasa gane ina aka dusa.
Me za a yi?
Me za a yi? Sai dai wata nan gaba.
Inda dai ga masu sha'awa da suna ta fitowa.
Eh.
Ranar gwamnan wannan mako.
Shi ne ai.
Na ina ne ma? Na manta jihar na ga shi ma.
Dave Umahi ne.
Yawa.
Ebonyi.
To shi ma ya fito ya ce.
Ya je ya gaya wa shi ma shugaban ƙasa Buhari.
Shi ma
ya ce ni ma fa zan yi takarar nan. Saboda haka ni ma a samu albarka.
Yanzu kaga akalla akwai wajen mutum uku kenan a ƙasa ko?
Kuma da cikin jam'iyya ɗin.
Eh, haka kuma akwai wasu fitowa nan gaba.
A daman muna.
Akwai masu
Amma dai waɗannan wasu ne masu kama fara da wuri.
Eh. To shi shugaban ƙasa shi zai wasu?
Ai kaga mataimakin shugaban ƙasa da shi ya fara gaya wa shugaban ƙasa.
Ai shi ya fara
Sannan sai aka samu kuma mai gidansa. Kasan a siyasance Bola Tinubu mai gidan fa Osinbajo.
Eh, sai an ce ai da shi ne mai gidan
To shi ma sai gashi ya je fadar mulki yana sanar da wannan buƙatar shi.
ce shi Babban mafarkinsa kenan.
Ya ce shi fa dama wannan ya daɗe fa yana burin wannan.
Yawwa, to haka.
Kuma zai saisaita Najeriya, tabbatar cewa ta dawo.
Kuma
Eh, ya ce mai naɗa sarki shi ma ai zai iya zama sarki.
Shi ne.
Saboda haka yana neman haɗin kan shugaban ƙasa. To sai ga shi ma wannan tsohon gwamnan Ebonyi ɗin ko?
Shi ma ya fito ya ce shi ma yana son ya yi takara. Amma haka za a yi ta gani.
Shi ma ya ce yana so gwada kwanji da sauran.
To ka san lokacin ne, to yanzu aka ta ganin 'yan takara kala kala.
Bayyana buƙata dan ai akwai waɗanda da ka san wasu 'yan siyasar sun iya dabara ta ba za su faɗa da bakin su ba, sai su turo magoya baya a ringa kiransa su fito.
Turo da jama'a ba. Wani ma sai turo ƙungiyar ta kai shi ƙara. Ya har yanzu bai ce zai fito ba, sai ƙungiyoyin matasa za su kai ƙara. Wai in ba zai fito ba za su kai shi ƙara. Yana baƙin cikin ci gaban matasa.
Wato ƙungiyar ku tana irin waɗannan abubuwan haka?
Na ce matasa, na ce ni dan ƙungiyar matasa ne?
Ok, ai ƙungiyar ku na ta Minjibir Youth Development Association.
Ta nan ka biyo?
Wato shi ne ai to ba shi ke nan, to dai wani abu da magana tunda
Su ai a irin wannan abubuwan, misali kamar yadda na ji yawanci matasan Minjibir ɗin suna yawan rubuce-rubuce, suna su ba su taɓa yin sa'ar harka a siyasa ba gaskiya. Ni ma kuma zan iya tabbatar da hakan saboda wani abu.
Ba ku da sa'a a siyasa?
Na ce sa'ar ka Yawa, eh, wanda zai maka wani abu.
Samun jagorori.
A ce fiye da shekaru aru aru akwai titina da suka hada daga Minjibir zuwa Ungogo da cikin nan ya fi shekaru nawa, a ce har yanzu ba wanda ya tsaya tsayin daka a yi aikin.
Aka kammala su.
Sannan akwai irin wannan aikin 5 km ɗin nan da tun da aka fara, suna ɗaya daga cikin wa'inda har yanzu ko kallon aikin ba a yi. Irin wa'innan dai abubuwa sai ga kamar 'yan siyasar kamar irin ba ma sa cikin gwamnatin kai tsaye, za ka iya cewa kamar ba su da mafita.
Ba ta yankin
Ba su yi ƙarfin da watakila ko ƙarfin Za su yi tasiri, ko kuma a'a, ko an ware su ne a gefe, rashin nuna halin ko in kula suke ga jama'a su, shi yasa su kuma jama'a su ma ba
za su iya yin tasiri. su. To kai ana ta cewa matasa a fita aje a mallaki kati domin
shi ne lokaci ne shi kana nake ga musu duk wanda yake wannan rubuce rubuce nake ce masa to ai da abin da ya faru dai akwai laifin matasan da ne dai kuka je aka baku babura, aka baku wayoyi da kuɗi, kuna yin mutum, kuna yin gaba a junanku akan wani ɗan siyasa wanda kansa yake ginawa.
Ana da shi samun matsaloli kan sai Allah ya kawo lokacin da shugabannin za su riƙa yin abubuwan da suka saje da bukatun.
shi Amin. Shi ne dai abin da ake so. Kuɗin nan dai
kafin nan ko ne da farko za ku tsaya ku yi tsayin daka ku tabbatar kuɗi bai tasiri ko wani abin duniya.
Dan kan yanzu ɗan uwa za su fito da kuɗin kwa. Yanzu lokacin fito da kuɗin za a yi ta fito da shi ana wadaƙa da shi. Kowa ya tara. Ya kamata dai matasan dai ta bakin naka gaskiya tsaya sosai. Shi ne lokaci. Kaga abin da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar reshen jihar Kano ya faɗa kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Ce fito a nemi rijista nan a je a rijista. Kasa akwai wata amsa da ya yi wa da wani ya suka rubuto cewar yana cikin wanda wai ake zargin sun yi magudin zaɓe a Ya rantsuwa ce shi baya ciki.
kan haɗa kai da su an yi magudi. Allah sarki. Ai jiya wani ya turo sako bayan mun fita yake cewa shugaban hukumar zaɓe ya bani tausayi.
Ya ba shi tausayi.
Bawan Allah ashe zargin sa ake ta yi akan abin da
ya ce shi ba shi da ikon faɗar sakamako. Kawai abin da zai ya kai kayan aiki, in dai kayan aiki sun je to shine a nan daga nan aikin sa ya tsaya.
Ya sa ido ya tabbatar da komai ya tafi daidai.
Yawwa.
Har zuwa gabar da za a zo a bayyana sakamako.
Faɗar sakamako ba shi bane.
To kuma ko ba komai matsayin musulmi idan har ya ga rantsuwa kaga ai ya kore duk wani shakku. Ko kotun musulunci aka je in abu ya turke aka kasa gano matsaya ba da bakin zare, ai da an sa wannan tsari na rantsuwar to kaga an kawo ƙarshen labarai.
Gaskiya ne.
Allah ya mana ji na gari. Shekarar zaɓen mai zuwa da ake wata na ɗin, Allah ya sa ta zo mana da alkhairi, ta zama sala na samun shugabanni na gari masu jibantar al'amuran al'umma.
To na lambar za a tura sako wanda sinima aka kan an fara 09024414961, 09024414961, sannan an fara turowa. Suna na Siraja Usaini, mu faɗa kan mu gaskiya, wallahi ba 8,000 bane matsalar mu, Karota ne su ne babban matsalar mu, ko kuma kama mu da Karota suke su ne shine babban matsalar mu.
Shi kenan?
Ya abin da ya turo kenan.
To da shi ya karasa ya ce amma kuma wasu daga cikin mu matsalar su kuma karya doka.
Gaskiya ne.
Ko? Kaga da yayi
inda zaka bi doka zai wahala, akwai wanda ya ce wallahi shi ba taɓa kama shi ba.
To shine ai.
Na farko dai
ai shi bango ko ta tsage da ake samun gurin shiga.
Cikin kasuwar inda ake zama a nan yake aiki.
Ta tabbata dai kawai a zahirance cewar hukuma ta matsa musu. Kusan kai ka ce ma dan su kaɗai Dan yadda ake sa musu ƙahon zuƙa ɗin nan.
aka yi. Su aka yi.
Abun mutane da yawa suna ta kokawa Abubuwan suna yawa.
kawo din ya dan yawa.
Kuma akwai guraren da akan laɓe su sun yi wani zargin akan laɓe jira ake kiras su aikata a kama su.
Gaskiya ne.
To kaga takurawa ta yi yawa sosai.
Haka.
Kamar yadda suke faɗa. To amma idan kuma ka bi dokar ba.
Ka wuce. Zai wahala.
Dai ka bi dokar.
A ce wai za a wani tsaye da
babu wanda zai iya zuwa ya ce ka kare dokar har ya kama ka haka kawai dan yana son ya kama ka.
Gaskiya zai wahala.
Akan rashin adalci ko?
Haka ne.
To shi yasa sai bango ya tsage ka dangare ke samun gurin shiga. Kuma din wasu daga cikin ku kuna ba da ƙofa ne ta koyi abin da za a yi kiras din da ake jira din. Sai inda a ce kowa zai kiyaye ya bi ka'idarsa. Za a zauna lafiya ko?
Gaskiya.
Allah ya kawo daidaito cikin lamarin namu baki ɗaya.
Mana ki barka da hantsi da Allah mu jama'ar gwamnati ta duba mu sakamakon aikin gada na hoto da NPT musamman layin Kanal Daudu Street duk an lalata mana kwalta wanda ko jiya sai da aka karya mana folwaya. Saboda kamar Hamdu Sale Muhammad PRO NAX FUK chapter. To masu shiga layuka kenan.
Amma su suka kare falwaya.
Masu motoci zai ce, amma kasan lokacin abin da yake faruwa manyan motoci ne suke shashe sun bata irin wannan layukan. Kuma kullum ana faɗa akwai hanyar da kai ka san ba ta gaba ce. Kana babban
su a matsayin su na Mutanen unguwa ya kamata a yi su haɗu kai su kwamiti samar da matsaya a unguwar su kan matsaloli irin wannan. Su samu manyan unguwa su sanar da su cewa to matsala kaza fa ga abubuwan da suke faruwa, mun fara gajiya, me ya kamata?
Sai hana shiga wannan manyan motocin.
Za su iya cewa manyan motoci ba za su riƙa biyo mana layi. Tun da ai kaga akwai ka'ida ta manyan layuka a manyan motoci, ba akwai layukan da bai kamata su riƙa shiga ba. Asali ma tsarin in ma da kwalta, to irin nauyin da motocin da za su hau wannan kwaltar a ka'ida ba irin waɗannan manyan motocin.
Banda su ƙaramin kwalta
To akwai irin waɗannan hanyoyin da yawa, amma dalilin manyan motoci suna biyuwa ta gurin duk sun rubuce sun lalace, wanda inda wata iya ƙananan motoci ne suke dabdala Za a daɗe ana amfanar hanyar.
za a amfana da su.
Tunda ayyukan namu sun riga sun zama yadda suka zama, ana aunawa ne daidai da irin motocin da suke nan, ai ba manya ne sosai ba, kawai sai a yi aikin daidai da ƙarfin waɗannan motocin.
Haka ne.
To kaga sai a samu matsala idan ana samun waɗanda suka zama masu nauyi suna shigowa, ko tifofi ko tireloli, Tangul tangul ɗin nan, wasu ma ɗebo dutse suke.
Su ringa shiga.
Irin wannan.
Dole hanya ta lalace.
To dole hanya za ta mutu da wuri. Allah ya kyauta.
Amin. Fasar akari akan harkar 'yan sahu, gaskiya abin babu daɗi. Zargin da ake, gwamnati ta fi mai da hankali kan samun kuɗin shiga akan harkar tsaro. Domin har yanzu akwai waɗanda a cikinsu ba a ba tiraka ba, kuma yanzu an ce su sake sabunta bayanai. Shawara ta ita ce 'yan adaidaita sahu su yi haƙuri su janye yajin aikinsu. Ta kuma gwamnati ta yi dattako ta haƙura, ko kuma ta yi musu ragi sosai tunda suna son kuɗin shiga. Lawan Garba na maka fayyace ne ciro da wannan sako. An yi tubagen ana tara kuɗi da yawa nan wannan 100.
Sosai kuwa.
Kullum ana samu da yawa.
Kuma ka san su suna ma cewa 120 ne.
Gaskiya.
To amma hukuma ita a gurin ta naira 100 ne. Su kuma abin da wata ilba sa ganewa cajin da ake sa masa na POS kace ko?
Wasu iya ma sannan charges ɗin haka dole ya kai.
Sai ya kai Shi yasa ya kai wannan haka ɗin. To su kuma wata sai su haɗa gaba ɗaya kawai su ce ayyukan hukuma suka biya 120 ɗin ko?
Gaskiya ne.
Allah da ya kyauta.
Amin. Daga Anas kasuwar Dawanau, nace ina muku fatan alkhairi, barka na da Allah a ji hankalin gwamnati akan 'yan adaidaita sahu domin muhimmancin su yana da yawa. Misali suna shiga kasuwa da lungu da sako na gari su ɗebi kayan mutane, su ɗauki mata masu ciwon kafa, su kai yara makaranta. Haka kuma dai mutane da dama sun samu aikin yi wanda suke dogaro da kansu. Ya kamata gwamnati a ta ta fara da a san da cewar yanzu gari haka a caɓa ta da sosai, illar a caɓan kuma ya fi illa ga al'ummar jihar Kano. Daga Anas Mai Wake.
Duk wannan abubuwa ne da ake ta haskawa gwamnati kan. Amma ka san jiya kuma akwai sanarwa da ita ɓangaren gwamnati suka yi cewar babu fa gudu ba ja da baya akan wannan karɓar haraji.
To ai su sun ce ba fa akan haraji ba ne wannan fa kawai tun da takardun ne fita shi ne kan rigimar ai.
Ai dama shi ne da canza takardun ai shi ne sabunta lasisi.
Haka ne, lasisi.
Da biyan wannan harajin gwamnati ta ce ba gudu ba ja da baya, kuma za ma ta fito da sabon tsari na harkokin sufuri a jihar gaba ɗaya.
Da a kwanci Dokoki sababbi.
Eh, ta san ministan harkokin sufuri a kuma minista
kwamishina
ya yi magana a jiya da manema labarai, ya ce sun gama shirya a gwamnatance cewar babu gudu babu ja da baya ba, kuma za su fito da sabon tsari ma na harkar sufuri a jihar Kano. To sabon tsarin ne ba a san wanda iri zai zama ba.
To Allah ya sa mu ji.
Sabon tsari ne na samar da daidaito ga wanda ake kai a yanzu, ko ba a sabo za a kirkira.
ko kuma wani
A dai sara a duba bakin gatar.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
Eh, domin kowa da ranarsa. Inda gwamnati take da rana tana da tata ranar, haka zalika su ma matuƙa baburan nan suna da tasa ranar.
Gaskiya ne.
Al'umma suna ƙara ganin kuma amfanin su. Kawai dai al'umma ce da kasan wake ɗaya ɓata gari, duk yadda ka kai da ƙoƙari ba za ka iya cewa kowa ya zama nagari 100% ba. Sai ka samu ɓata gari ciki ko?
Haka ne.
To bai kamata a yi la'akari da ɓata garin cikin sa a yi musu hukunci da kuɗin goro gaba ɗaya ba. Tunda a hakan ɗin ma da ake ciki da yawa akwai waɗanda sun bi dokar ai. Sun biya ɗin, sun je sun sabunta lasisin ma, sun yi komai ɗin.
Ko akwai da gaskiya.
Kaga akwai su ko?
Akwai su.
To kaga kenan akwai nagari da yawa ciki.
Gaskiya ba za a yi musu
To sai a yi la'akari da yanayin, a yi ɗau matakin da zai zama maslaha ne ga kowa da kowa ba tare da ya haifar da kuma wata sabuwar matsala ba. Allah ya mana magani.
Amin.
Za mu leƙa sashen namu na talla ne.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ya karɓi bakuncin shugaban sashen kula da sufuri da ka'idojin tukin ababen hawa na hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, wadda aka fi sani da MTD, wato SP Magaji Musa Majiya. Muna fatan dorawa kan tattaunawar da muka fara kawo muku a makon jiya da masu ruwa da tsaki kenan game da matsalolin sufuri a jihar Kano tsakanin al'umma da hukumomi da ke kula da waɗannan lamura. SP Magaji Musa Majiya, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
To, ni ma ina wa al'umma masu sauraron mu da kai da Bello da kuma sauran wanda muke tare da su da mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To, a makon jiya akwai tattaunawa da muka yi a wannan zauri, masu ruwa da tsaki ne, hukumomin da suke da jibi da al'amuran sufuri a jihar Kano, Road Safety, Karota, VIO, duk sun shigo. Wadda ƙarancin lokaci yasa ba mu haɗu har da kai ba, muka ga dacewar daga baya kai ma ka shigo don mu ji irin matsayin aiki da wannan sashe na kuke yi a ɓangaren na hukumar 'yan sanda kan al'amuran da suka shafi sufuri da ka'idojin ababen hawa. A taƙaice, menene jigon aikin wannan sashe na?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala da wannan gida mai albarka da ya ba mu dama domin mu yi wa al'umma jihar Kano da kuma ƙasa gabaki ɗaya cikakken bayani akan ayyukan aikin MTD da kuma abaje faifai domin al'umma su hankalta su kuma faɗakantu akan dukkanin abubuwan da muke gudana. Kafin shiga shirin kai tsaye, zan yi amfani da wannan dama da roƙi afuwa sakamakon makara da ne da kuma zuwa da kayan gida ba kayan sarki ba wanda ya kamata a ce da su na zo. Wannan ya biyo bayan sakaci da uzuri na yi na rashin kamun uniform da daga gida ya fi kusanci in zo nan gurin. Ina neman afuwa gare ku da kuma sauran al'umma masu sauraron mu insha Allah. To, alhamdulillah, MTD neman sashi ne na aikin ɗan sanda General Duty, wanda kusan yanzu in ce duk ƙasa yanzu an ware MTD, Central MTD kenan, inda nake shiga jagoranta. Ita ce take bincike dukkanin case na accident ɗin an mutu ka cokar duka. Kamar yadda ka sani, ƙananan laifuka ana binciken sa division manya kamar su fashi da makami, garkuwa da mutane, fyaɗe, dukansu ana kai su ta CID ne. To haka ma Central MTD inda nake jagoranta da ke kan titin BUK number 2 kusa da gidan Murtala, dukkanin case ɗin da aka yi accident inda an asarar rai a nan faɗin jihar Kano, division akalla 78, za a kashi nan ofis ina domin faɗaɗa bincike da ɗaukar matakin da ya dace. Ɗaya daga cikin ainihin aikin da muke kacokan kenan. Kaga dukkanin case na accident ne inda ya mutu, to MTD ce za ta yi. Sannan kuma ainihin baya da bayan haka, dukkanin traffic warden da suke nan jihar Kano, wanda ina da akalla ƙarin mutum 126, dukkanin a ƙarƙashin ofis na suke, wanda aikin su shine tabbatar da bawa masu ababen hawa damar zirga-zirga ba tare da cikin wasu ba, da kuma tabbatar da kan cewa suna bin dokokin tuƙi. Bangaren traffic warden kenan wanda suke a ƙarƙashi na, wanda dukkanin police station, musamman wanda suke cikin birane nan cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, na rarraba su, kowane police station suna da nasu daidai gwargwadon iko insha Allah. Sannan ba da ban haka.
Traffic wardens din su kuke kira yellow fever ɗin nan?
Eh, na ke ai gargajiyance ba na ce musu yellow fever, amma traffic warden ne. Dan koda idan ka duba kamar yanzu ka da Suleiman, ka ga da aka rubuta Nigerian Police Post a gefen kafadarsa, a su kuma nasu zaga an sa TW a traffic warden. Haka zalika logon su ma a su ma daban ne, ba wannan tambarin giwa ba ne da shahu da tsuntsu da wannan kulaken guda biyu. Nasu su ma suna da logo nasu da daban na ainihin da traffic warden. A yan sanda ne, amma sashi ne na musamman wanda su kashokan an ɗauke su a traffic warden ne. Don ko sunan mukamin su ba irin na yan sanda ba ne, constable ko sergeant. A dukkanin su suna da makaman su, kamar traffic warden wanda ba shi da mukami sunansa a grade 3 a traffic warden, grade 3 TW traffic warden shine kurtun su kenan. Kofur ɗinsu kuma grade 2, a kuma sergeant ɗinsu shine grade 1. In kaga sergeant mai igiya uku da traffic warden, sunansa grade 1. Haka zalika idan kuma ya zama inspector, to maimakon a ce masa inspector sai da ce masa senior traffic warden, STW kenan. To haka kaji yadda mukamin nasu ke. Kuma aikinmu ne na ainihin MTD shi ne na binciken laifukan da suka shafi tuƙi da tsaftace hanya da kuma gano hanyoyin da za a samu fita wajen ainihin samun zirga-zirga akan titi. Hakan ne yasa ofis ina nake da alhakin tabbatar da yin patrol. Ba ni da area a jihar Kano gaba ki da inda jihar Kano take area MTD ce. To saboda musamman inda aka fi samun cunkoso a nan jihar Kano, ainihin ofis ina ke da alhakin zagayawa da tabbatar da kan cewar kowane junctions da roundabout akwai masu ba da hannu.
Kuma ana tsabtace titi, kuma idan aka gano wani guri ko kuma U-turn bai dace a gurin ba ko ana juyawa a gurin, aikinmu ne tabbatar da kan cewa mun ankarar da ainihin hukumar da take da alhaki a nan gwamnatin jiha domin ɗaukar mataki. In ka duba yanzu kamar su wajen Sahad Store, an ka fito titin Mandawari nan, za ga akwai yan junction junction da muka rufe domin a ainihin takaita U-turn ɗin da mu ababen hawa su samu zirga-zirga. Akwai gurin da za mu faɗa, in ka duba ka bi kamar Civic Center, kafin ka tsallaka ka shiga Beirut Road, za ga nan ma za ga an rufe shi. Duka wannan shawarwari da muka yi wanda muka taɓa alli da ainihin hukumar Karota, wanda su ne suna ƙarƙashin jihar Kano, kuma aka je aka yi wannan aiki, kuma alhamdulillah ana samun sauƙi. A taƙaice cewa duk abin da ya shafi tuƙi da laifukan tuƙi da binciken su da gurfanar da su a gaban kotu su ne ayyukan kacokan na MTD. Wannan kuma ba zai hana a bi sauran ayyuka na dan sanda ba, sai dai kuma ba za mu karasa su domin ga aikin da muke yanzu. Misali ka mun kes musata ko barawo ko mun ga nan a gaban mu, to kuma za mu kama kuma za mu mika shi ga ainihin da hukuma take kusa.
Bangaren sashen da yake.
Yawa, haka ba yanzu jiya mun kama wani dan sanda da ya zo sojan gona, ya ce dan sanda ne, yana ta kare da yana masa tambayoyi ba duk ya kasa. To yanzu kaga wannan na tsare shi, kuma daga baya ya ce bai da lafiya, na tabbata tsoro ne, amma ni na yi abin da ya kamata, na kai shi asibiti. Bayan fita da shi asibiti kuma na ba da bilas a hannun yan uwansa, motarsa kuma tana nan. In Allah da idan ya samu sauƙi ya dawo, kuma zan tabbatar da na yi transfer na shi zuwa CID, domin babban laifi ne da ya kamata a ce babbar sashi ne zai bincike shi domin ɗaukar matakin da ya dace na shari'a a kansa insha Allah.
To ta ɓangaren ka'idoji na tukin nan wadda kuke iya lura idan an karya su ku iya kama mutum.
Na'am.
Waɗanne ka'idoji ne wadda doka ta ba ku dama ku bi diddigin masu ababen hawa a kansu, idan har sun kasa cika waɗannan ka'idojin shine sun yi laifi?
To alhamdulillahi, a ka'idar doka dai babu wani mai abin hawa da zai hau tuƙi ba tare da salewar ainihin licensing officer ba, a ce ya mallaki katin ce da tuƙi. Kamar yadda ka san in zaka je wata ƙasa, driver license. Ka'ida ne, kamar yadda ka san zaka je wata ƙasa sai kana da visa da passport, to haka zalika dukkanin abin hawa yana da dole ne sai kana da takardar hawansa ta lasisin tuka shi tukuna. Kuma tuƙi ma yanzu kaga ai ba zai kasance ina da lasisin tuka karamar mota kuma tuka tirela ba. Shi ma lasisin din hawa hawa aji aji ne, A B C D har iya zuwa E, kuma kowanne da ainihin abin da ake nufi zaka tuka. Yanzu kamar dai generally wanda muke tuka, kamar kana da D ne gane ko E ne, wanda shi da duk wata karamar mota zaka iya sarrafa ta. Akwai kuma kamar su irin E wanda sai mai heavy trucks ne zaka tuka su. To aji aji ne, saboda haka sai ka je. Yanzu ni kai da nake maka magana, alhamdulillah, a matsayina na shugaban wannan sashe, kuma an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa, alhamdulillah ni ma dai na samu na mallaki driving license ina wanda ya tade da yin expire, na sabunta shi domin ya zama abin kwaikwayo ga wanda suke karkashi na da kuma tabbatar da yin adalci a cikin al'umma. Kuma akwai ainihin takarda, ita mota, dukkanin mota da ka sani dole sai an mata rijista za a yi amfani da ita akan titin gwamnati, amma ana sai an mata lamba da takardanta. To saboda haka ita ma tuka mota babu lamba, ko kuma kai sucin ka sa wata lamba bogi ko ka sa lamba da ba amfani da ita ma laifi ne. Akwai babu laifukan da suke da yawa kaca kaca kamar laifukan tuƙi. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka kan cewa kamar MTD sun zama hantsi ne ga gidan kowa. Kullum zaka ji abubuwa kala kala da masu daɗi da marasa daɗi a kansu, wanda alhamdulillah kullum muna ƙoƙarin wayewa da al'umma kai da kuma sauraron korafinsu da kuma wayar da su akan laifuka. Duka ainihin bana ji akwai wani laifi da ake aiki ka shi ala koro. Ba yadda aka ce yanzu dan sanda ya je kawo mai sai da wiwi lokaci ɗaya a ala koro yana kallon sa yadda ko barawo ko kuma wani laifi su fiya ɗaya dukkanin sa sai an buya ake aikata su. Amma laifin tuƙi yanzu da na fasa junction ɗin na Freedom, dukkanin mai abin hawan da na tare inda ya binciken zan yi akan abin da ya shafi tuƙi, na tabbatar za a samu shi da laifi. Saboda haka shi ne dalilin da yasa ga mawuyaci ne za ga ko kai fasinja ne ko kana da babur ko adire sau ko mota ta hawa ko ta haya ko babba ko ta kamfani, to za ka ga ana mu'amala kuma ana ainihin samun laifuka. Ba na jin ba ka taɓa samun mawuyaci na jihar Kano ka samu mutum 10 in ka tare mota 100 ka samu mutum 10 cif cif wanda sun cika ka'idar tuƙi suna yi ba.
A mutum 100.
A mutum 100 ba ka taɓa samun mutum 10 wanda duka sun cika ka'idojin tuƙi suna da komai da komai babu laifi a tare da su.
To haka yana nufin gaba ɗaya masu ababen hawan ba sa bin ka'ida kenan.
Kwarai da gaske wannan shine zahiri, amma kuma ka san abin da yake dubawa yanzu lokaci ne yake tafiya da zamani. Kamar yanzu da aka in ka duba ko aikin hajji zaka je, ai inda ake cewa ana miƙati yanzu an ce a cikin Bahar Maliya yake kaga, amma ba a yi a Bahar Maliya din, ai sai ka sauka a Jidda zaka yi harami, ka kai wanka, ka daura harami sannan ka tafi. To haka zalika yanzu saboda yanayi na zamani da yanayin rayuwa suke, akwai abubuwan da muke ci dubawa muke hurawa kuma ba ma yin su gaba gadi. Doka ce aiki da dama ce ta ba mu, amma dan a samu kyakkyawan mu'amala tsakanin masu ababen hawa da kuma ainihin hukumar mu ta 'yan sanda, domin an ce idan bera da sata daddawa da wari, idan masu laifi suna tuƙi ko ma'aikata suna kama su, to masu ababen hawan masu na da laifin su. To amma me yake mata a yi? Aikin da ake ana tabbatarwa ne dan a gyara ko kuma dan a yi hukunci.
To shine anan gizo yake sakar. To inda anan yake ake samun matsalolin kenan masu tarin yawa.
Shine tunda akwai waɗanda suke ganin kamar laɓewa ma kuke jira kuke kiras su aikata.
Wannan ya zama tarihi. Duk wanda ya wannan a ƙarƙashin ofis ina kuma gan shi muka na yi, ina tabbatar maka zan ɗauki da mataki a kansa, kuma muna ɗauka a dai 'yan sandan MTD da nake jagoranta gabaki ɗayan su, na tabbatar maka da wannan.
Ba idan kuka kama mutum da karya irin waɗannan ka'idoji, akan yi masa nasiha a ce ya mallaki ya cika waɗannan ka'idoji a raba da shi, koko dole sai an yi masa hukunci na wani abu?
Ana yi. Yanzu ma da nake maka magana ma, a cikin ƙarin irin wannan don mara ƙarfafa gyara abun, yanzu haka tuni na tura da soft copy na dukkanin ka'idojin abin da shafi titi, wanda idan an kama ka da laifi, ɗaya daga cikin abubuwan da zamu zauna da kai, mai maka karatu, mu wayar da kai, mu ƙara maka ilimi, kuma mu fara sanar da ainihin BIO da ainihin license officer of safety domin hana ka tuƙi idan mun ga baka san komai kan tuƙi ba, baka cika ka'ida ba. Ba lalle ne sai mun kai ka kotu ba. Wannan is our discretion, wannan dama mu ce, ya danganta da yadda ka ji tsoron doka ko yadda kake ƙoƙari, za mu yi maka adalci daidai gwargwado.
Amma ba a samun cin karo da juna, saboda kamar wasu suna ganin shiga aikin wasu hukumomin kuke, sai a ce me amfanin road safety, me amfanin Karota?
Dukkanin mu ne gaba ki ɗansa, dukkanin su kafin zo muna nan, dukkanin su daga cikin mu aka cire aikin su. Dan sanda aikin kowa da kowa ne, aikin dan sanda yana yi, kuma dukkanin su da cikin aikin dan sanda ne. Aikin road safety, aikin civil defense, aikin NDLEA, aikin soja, aikin Karota da aka haife ta, muka ƙarfe ta, muka haife ta ƙarƙashin mu, take ƙarƙashin jiha, dukkanin su a ƙarƙashin aikin ɗan sanda suke, aikin ɗan sanda ne. Saboda aka ba shiga shin kowa ba, sai dai mu ce an shiga aikin mu, an taimaka mana, kuma ba cewa muka yi an shiga mana ba, mu taimaka mana aka yi, kuma muna aiki
hannu. Ma'ana ku ake ma taimakawa ba?
Kwarai da gaske.
Ba ku ne kuke taimaka mana?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, aikin namu ne kai tsaye. Dukkanin su cikin su babu wanda doka ta ba su dama suke binciken cases na accident. Mu muke yi, daga cikin muke, dukkanin su cikin mu, in an case ma an sami irin wannan, gurin mu za su kawo, mu muke yin wannan haka. Kuma ina ga maka ai ita kuwa
Amma ta fuskar tantance ababen hawa da ka'idojin da suka dace a ce kowanne ya din ya mallaka su din, tunda a ce kuna yin wannan aiki, da me zai sa a ce an kirkire su inda a ce aikin naku yana tafiya yadda ake buƙata din?
To watakila sakamakon yawa ne kuma da damammaki. Gwamnati tana da ilimi, kwakwalwarta tana da tunanin da ya faɗa abubuwa. Ai watakila da an cunkushe mu a guri ɗaya, watakila abin da bai ba. In ka duba yanzu, ka duba ko jihar Kano, tsarin da aka yi mata da yawan mutane da aka yi ta, shine ɗaya daga cikin abin matsalolin wannan. Ina ganin satar sannan a gurin MD na wannan gidan samu yadda aka tsara hakan samun ruwa da jihar Kano. In ka duba yadda aka yi ta da yawan mutanen da ake da su ne a wancan lokacin, yadda aka bunƙasa gari ya faɗaɗa, hakan yasa ruwan da ake samu da yadda za a samu ruwan ma ba zai kai yadda ake samu, kamar yadda taɓa ji muna hira da MD na wannan gida mai albarka. To saboda haka idan ka ƙyale mu ko yanzu yadda muke da mu da su din, ai haka jami'an mu bai ishe mu ba. In ka duba yanayin 'yan sandan da nake da su.
Muna buƙatar ƙarin yawan jami'ai da za su yi wannan aiki.
Yawa, shi yasa muke aiki hannu da kafaɗa. Yanzu ai duk mutanen da na buƙata, da nace ina buƙata a hukumar Karota, akwai wanda suke aiki a ƙarƙashin ofisi na kai tsaye. Akalla bafa ya bani Yan Karota.
Karota.
Na kai su junction da ba gurare, duk inda muka zagaya muka ga da alamar.
Ga su dai yan Karota ne, amma a ƙarƙashin
A ƙarƙashi na suke, postin ina suna ƙarƙashin su, ni zan canza su, ni zan kai su, kuma ko ba wanda suke ƙarƙashi na ba, ina da doka, ina da dama ta yadda, hukumar su kuma ta yadda, shugaban su kuma ya yadda, doka kuma ta yadda, zan gyara musu kuma in nuna musu abin da za su kuma za su bi umarni. Hakan yasa duk lokacin da ake Albashin su yana hannun gwamnatin jiha.
Albashin su kuma fa?
Har gwamnati ce take biyan su.
Da duk ƙarƙashin gwamnatin.
Yau kuma ka san dama akwai synergy tsakanin ma'aikatoci gabaki ɗaya na mana aiki, dukkanin ma'aikatu muna yin da kawance na domin cimma buri ɗaya. Don ko je ina ofishin shugaban rasarci na jihar Kano, sakamakon wani ƙorafi da aka gaya na abin da ake samun tsaiko a asibitin Murtala an kai ma marasa lafiya. Director operation nasu ya mun complain, da ya gaya mun, na ce mana magana ce ta waya ba. Na tashi da kai tunda makota ne ma, na tafi office din, na je muka tattauna da shi, sannan muka tafi wajen sector commander Mr. Zubairu Mato, muka tattauna, kuma na kira OC mu ta asibitin Murtala, na sanar da ita ga korafin da ake, kuma da kira ta nace ta je road safety domin su tattauna, domin a warware zare da abawa, kuma alhamdulillah za a inganta.
To ta ɓangaren ayin ka'idojin tukin nan, me matsayin ku akan batun yin gilashi mai duhu, tinted glass?
Wannan haramun ne. A duk wanda ya tuka mota, in ka duba mota za ka ganta da duhunta, abun na abun ban sha'awa, amma ina da doka, ina da lasinsi, an bani damar yin amfani da shi. Kuma ina tabbatar maka kan cewa tunda babban inspector general din wannan kasa zo ya dakatar da bada wannan lasisi na permit da ake yi. Kuma permit ɗin nan, yadda ake yin sa, lokacin da ake yi, wani abu ne ba sai ya tabbatar da kan cewa mota dole sai ka mata lamba. Idan kai motar ka lamba, kana da komai da komai ta motar ka, an mata lamba da takardunta, to wannan su ne zaka hada da hoto, kuma sai a kai sai a maka tinted. Idan an sahale maka za a maka, sai a maka a can birnin tarayya Abuja inda Yanzu an daina gaba ki da.
Yanzu an ma daina gaba Yanzu duk wanda ya mallaki lasisi a wannan rantsin haramtacce ne kenan?
Ba zai samu bane, amma duk wanda yake da shi nan halal kuma baya expire.
Ina nufin waɗanda za su ce suna son sabo a yi musu a wannan karan, kuma aka ga sun samu, ta haramtacciyar hanya suka samu kenan?
Duk wanda gan shi ya samu, gaskiya ta haramtacce hanya ne, domin ba ya ma samu din ba, balle in ce an yi, tunda ban ga wanda yi ba kuma ba a yi, domin dai akalla an tsaye da kace da shi tun shekarar bara, farkon hawan babban Sufeto Janar ya ba da umarnin. Na tabbata wani gidan masu yi wannan labari. Wannan sanarwa ta fito daga kakakin hukumar 'yan sanda ta kasa, Mr. Frank Mba, Commissioner Police, wanda aka dakatar da ba da tinted permit gaba kida. Wanda suka samu daga baya sun samu, kuma sannan a ƙara bayani daga baya. Wanda suke da shi yana nan is existing. Mai yi watakila lokaci yayi ko dacewa, ko kuma an gama rarrabewa da ainihin abubuwan da ake bibiya na ingancin sa tsaro ko kuma sabanin haka, watakila a iya dage ko a janye ko kuma a ci gaba da yi. Amma dai an haramta shi, ba a bayarwa, kuma duk wanda yake da bakin gilashi a motarsa ba tare da permit ba, laifi ya aikata. Akwai wanda suke da permit din kuma suke yin wani abu na daban wanda ya kamata mu bayani a kansa, shine kamar wanda suke saka bakin gilashi a gaba. Za ga mutum ya rufe ga bakin, ya saka bakin gilas a gaba, in kai masa magana ce yana da tinted permit. To babu inda ake yin gilas a gaba, birni ne da kare doka da kuma ganganci da kuma janyo hadari. Saboda haka in an kama mutum an zo da shi, ɗaya daga cikin abubuwan da muke adalci, wani bai sani ba, duk da kan cewa rashin sanin doka ba uzuri ba ne, amma ɗaya daga cikin adalci da muke yi da kuma kyautata mu'amala da waye da kai, muna gaya maka ba a yi, kuma mu sa kaɗa shi take a gurin, sannan ka tafi. A lokacin da kai turjiya ne ko kuma ka nuna musamman ka san mutane, magana ta gaskiya, sarrai da dukkanin ma'aikacin da aka shi na kan titi na ba da hannu, gani ake a ma'aikatan mako wulakantacce ne ko kuma ba shi da daraja. Saboda haka idan ka ga abubuwan da ran nan muna tare da kwamishinan 'yan sanda, bai ji abin da nake faɗa a waya ba, amma wani rubuta babba abu ne da kira ni ya ce ga wani traffic wanda yana aiki a daidai junction ɗin Magwan, yana ba da hannu, yana tsaye da wani, ya tsaye da wani, ya ki tsayawa, bacin ya zo kuma ya daddanna masa shar, ya kuma wuce, ce ya yi ƙoƙari da ya ce yana kusa da shi sai ya kama shi. Na ce na gode, Honorable Baffa. Wannan abu ne wanda kuma ni kaina ina gani da kanka ina domin ina yi da yi, saboda shi aikin ba da hannu farko a addinance ba lada ne, domin kai ka sani akwai hadisi na Annabi da yake cewa duk wanda ya ga tsafta kazanta a hanya ma ya
Akwai waɗanda ba ma jami'an ba, idan suka guri ya cushe sukan yi fakin su fito su fara ba da hannu don su samu lada irin wannan.
Eh, gaskiya suna yi kuma, amma magana ta gaskiya wannan gazawa ce ta ɓangaren mu ko kuma da sauran hukumomin, tunda ba ni kaɗai ne muke yin batun da alhakin yana Ai ban gani ba.
kan da kun gaza kenan shi.
Ai idan an hasa mu haka, in dai har an samu haka aka ce akwai gurin da ake
Baka taɓa ganin wuraren da aka samu irin haka ba?
Ina gani kuma ina ɗaukar mataki, ina gani mana. Ko yanzu ma na gani, yanzu yanzu na ma da na fita zan kira DPO shari'a na kwanan junction kasuwa da ina yanzu ba na gani. Ban ga Karota ba, ban ga dan sanda ba, amma kan ya kamata ina ga dan sanda ko police constabulary wanda aka ba su training, domin akwai su wanda aka yi musu training musamman akan tuƙi da ababen hawa, a mutum 100 wanda aka su ƙarƙashin ofis ina, kuma ya rarraba su a ofisoshi daban-daban dukkanin faɗin jihar Kano nan. To ya kamata a ce lalle lalle hanya mai irin wannan ya kamata a ce masu aikin gurin sun zo, kuma muna ta bibiya, domin kowace police station akwai DTO. In aka ce DTO ana nufin Divisional Traffic Officer, shine mai kula da ainihin binciken laifukan tuƙi da abin da ya shafa accident na wannan police station da ke wannan guri, ko na police station suna nasa. To kaga alhakin wannan DTO ne ya tabbatar da kan cewa zaga ya tabbatar da kan cewa dukkanin mutanen da suka kamata su cover injunction da roundabout da suke ƙarƙashin area of jurisdiction nasu suna nan akan aikin su. Shi yasa muke zagayawa muna ladabtar da DTO da gargaɗi su akan idan muka ga gurare. Akwai kuma wanda suke cokan namu ne kai tsaye ƙarƙashin santarar MTD ne. In ka duba kamar junction ɗin guwa gidan kwamishinan 'yan sanda, a wannan gurin na MTD ne. Isa Karabi roundabout na MTD ne. Magon traffic light na MTD ne. Government House roundabout na MTD ne. Headquarter gate na MTD ne. John zone 1 junction in zone 1 ma da na MTD ne. Saboda haka in kuma ka duba duk waɗannan guraren da na gaya maka, amma ƙarƙashin wajen ɓangaren suke na police station, amma suna alhakin kulawar MTD na wani insha Allah.
Shi wannan sashi naku yana da wani rawar takawa ne wajen bunƙasa samun kuɗaɗen shiga ga gwamnati?
Na Ko fitikar ba mu da shi. A kwalle hanyar da za a iya samu gwamnati ko ita wannan, idan an samu mutum da laifi an kai shi kotu an kuma yi mishi tara, to kuma ka san abin da aka mutum ya biya na tara zai shiga alhakin gwamnati ne. Amma a ofis ina ba a ba da haraji ba kuma a yin tara, ko misalan zarantin ba a yi.
To idan aka kama wasu direbobin kuma aka karɓi kuɗi a hannunsa aka sallame su suka tafi ba?
Cin hanci ne wannan da rashawa aka yi ta kaso kan wanda na samun korafi a kansa a ofis ina da kuma masu yin sojan gona da ofis ina.
Kana samun korafi a kai?
Sosai sosai, kullum.
Abin da mataki kake ɗauka game da?
Ai ina ɗaukar mataki. Akwai wanda ina tabbatar maka kan cewa sakamakon hukunci ma musamman mai girma kwamishinan 'yan sanda, Allah saka mishi da kai, baya wasa akan maganar harkar corruption da cin hanci da rashawa da zalunci da kuma ainihin cin mutuncin al'umma. Dan ko ni nan din ana ladabtar da ni yayin da wata rana na yi abin da ba daidai ba, ina tabbatar maka da wannan, tunda ni ma dan adam ne kamar kowa, kuma ni matara nake ban cika 10 ba, ko sati 2 ba ya wuce ba, akwai korafi da aka yi mu a kan mu ofisin kwamishinan 'yan sanda, wanda a matsayina na babba, wanda ni ma sai da aka yi faɗa wanda suke karkashi da laifin da suka yi da wanda ni ma na yi wanda ban yi hukuncin da ya kamata ba, domin duk da kowa daga gani daga gaba da gabanta. To saboda haka magana ce ta cin hanci yana ɗaya daga cikin abin da nake kokawa a kansa.
An ka duba, ni tsohon kakakin hukumar 'yan sanda ne na jihar Kano, wanda ina ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗabbaka da kamfen akan cin hanci da rashawa. Ba abin da ba da ni ba akai, wanda waɗansu ma suke ga ƙorafi guna. To ya za a yi kuma a Kano guri a ce still na buɗe gurin da ya zama shago ko kuma ya zama gurin da ake karɓar cin hanci da rashawa? Yana da
daga yanzu yaƙi kake da abin a tsakanin jami'anka?
Kwarai da gaske, ko ba cikin jami'ai na ba, duk inda ya kasance zan iya, ko a kaina ko akan wani, in ina dama ina da iko zan ki, kuma ba zan yadda ba. Hakan yasa kaga kullum ina zama a buɗe, ƙofa ta a buɗe take domin sauraron korafin masu ababen hawa da kuma ainihin wayar da su kai. Mafi yawanci kai ka sani abin dan uwa, wato al'ummar mu na farko abin da yake janyowa, zan mata magana gwari-gwari dan ina so al'umma sani, musamman direbobi. A laifin tuƙi na farko dai kowa sani, ba ra'ayi na ba ne, ba na ba ne, dokar kasa ce. Rashin sanin doka ba uzuri ba ne. That is number one. Sannan number two, babu laifin da ake aikata shi cikin gadara da jin daɗi kamar mutum ya ga bai ba ya aikata kamar laifin tuƙi. Sun yi yawa kaca-kaca. Saboda haka shine zaka ga a gabanka za ga mutum ya zo aikata laifi, ga dan sanda na ganin sa, amma ba zai zo ya sata a gaban wani, wa zai sai da wiwi a gaban wani, sai a ɓoye. Amma laifin tuƙi a bayyane ke kuma yana da yawa. Yanzu zan ga maka kaɗan daga cikin laifuka wanda wani lokaci sai dai a kawo da kai ko kuma nan sassauta. Dukkan mota da aka yi ta da ɗiban kaya, yanzu kamar motoci Sharon, ba sai sun yi overload ba. Idan Sharon ta ɗeba kaya a cikin ta gabaki da laifi ya aikata, saboda wannan motar ba a yi ta domin a ɗeba kaya ba, an yi ta ne domin al'umma, amma ka ɗeba kaya da ita laifi ne. Haka zalika mota kamar kurkura ko kanta, an yi ta ne domin a ɗebi kaya. In aka ɗauki mutane a cikinta suka zama fasinja, an aikata laifi.
Kamar yanzu da yan adaidaita
Wallahi wallahi laifi ne hukumance.
Kurkura suke
Ba ka gani a cikin irin wani motoci a rubuta "goods only"? It's meant for goods, an yi ta ne dan kaya.
Dan a ɗebi kaya.
Tana ɗebi kaya ne. To akwai abubuwan laifukan idan aka ce komai za a yi shi. Hakan ya sa sakamakon aka san mai ɗaki san masa inda ke masa yau. Ni shugaba ne, ina sauraron korafi kuma ko dole kai ko a Facebook in na ga an yi korafi inda ya shafi office ina, sai na bi mutum ta inbox ne masa magana. Idan kana jin tsoro ko kana ganin kamar walawala ce, yanzu lokacin walawala ya wuce. Zan ce ka ɗauko lauya ka zo, ko akwai yan human rights, akwai lauyoyi, akwai su Abba Hikima nan gasu nan, akwai su yan global nan su Karibu, akwai su nan su kamar da Ayagi, akwai su suna nan da lauyoyi. Ko ka zo da limamin unguwarku, ko ka zo da shugaban siyasa, ko ka zo a kungiyace, ku zo ku bar korafi. Yanzu nan jiya ina zauna office, aka ce waɗansu adalci su sun zo suna korafi. Ba ana jin aiki ba, suka zo na gabatar da su wajen su 40, suka gabatar da kansu yan cire cire da bayan ce me problem ɗinku? Suka ce su korafin su daga bakin Kano Kistin zuwa gidan rediyo, in suka yi parking ana kama su. Ina ce wrong parking ne, amma ni majiya a wurin na OCMTD na ba da umarni duk wanda aka gan shi aikata wrong parking kada a kama shi, ai correcting din wrong din. Ba an ce wrong ba ne?
A ce
Yawa, to correct the wrong, gyara masa abin da ya ba daidai ba, ba wai a kama ka ba. Saboda in an kama ka an kaka, ba wai kawai dan aka kai ka kotu ba ne, sai dan an kama ka idan aka kuɗi a gurin ka, kai ma ka ƙoƙari ka ba laifin. In ya kama kan ba laifi yayi ba, ina fata ka gane. To amma kai ma kada ka aikata laifin.
Amma in ya kama ka kuma kuɗi ka raba kawai ƙyale ka tafi.
To wannan tsakanin ku ne, sai ka kiyarda, sai aka sai a maka hukuncin naka yafi. To problem din suna yadda akwai abubuwa da suka fasa. Na yi nazari, yanzu na kusan shekara 1.5 a ofis ɗin nan, na sami ilimi yawa akan abubuwan nan. Hatta direbobi akwai abubuwan da suke yi. Idan aka kama direba da laifi, ko aka yi shi aka yi masa hukunci, ko aka yi masa tara, aka yi shi kotu, sa misali masu daidaita tsakanin da shi da jami'i suka yi wani abun da yake ba daidai bai karɓi ₦10 hannunsa, to fa zai koma ya gaya mai mota cewa ya ba da kuɗi ko tara ko an masa tara ₦100,000 ko ya ƙara, domin ya samu damar cinye wani abu ko kuma ya samu wani ƙarin wata awalaja a kansa. Mun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mun zauna da ƙungiyoyin nan, har da shugaban ƙungiyar direbobi Ashiru, Kano Transport Forum, mun zauna da su, da yan kurkura, da yan adaidaita sahu, da yan tifa, da yan tanka, da yan trailer, da yan IBB, da yan filin parking, da yan ƙofar ruwa, da yan Kwanar Dusa, da yan Kaba, duk inda ka san meeting muna kai kanmu domin mu extended relationship da su, su zo su gaya mana mai korafin su. Saboda ni ina bakin ciki a ce ina guri ana zalunci ko kuma ana Allah, ba abin da kai masifa kamar ka zalunci mutum.
Masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubuto SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya mayin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu dora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a yau shirin ya karɓi bakuncin shugaban sashen kula da sufuri da ka'idojin tukin ababen hawa na hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, MTD kenan, wato SP Magaji Musa Majiya, wanda muke dorawa kan tattaunawar da muka fara kawo muku Domin yin duba ga matsaloli na harkokin sufuri a jihar Kano tsakanin al'umma da su jami'ai na waɗannan hukumomi. SP Magaji Musa Majiya, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci kayi warwara a abubuwa da dama. Wadda a yanzu ina so za ka yi mana tsokaci akan batu na ka'ida ta lodi da ake cewa overload, mutum ya yi lodin da ya wuce ka'ida ko kuma ya ɗebi jama'a yawan mutanen da suka wuce ka'ida a cikin motarsa. Amma kafin kai min wannan bayani na matsayin wannan sashi naku na MTD akan wannan batu, a taƙaice zan so, tun da yanzu sabuwar shekara muka shigo, a shekarar da muka yi ban kwana da ita, waɗanne nasarori a cikin minti 2 zuwa 3 za ka iya zayyana min cewar ka samu ƙarƙashin wannan aiki da kake?
To, alhamdulillah, muna gode Allah tabaraka subhanahu ta'ala. A shekarar ta gabata, zan yi ta a taƙaice da saurari da abubuwan da duka su fara a taƙaice, a wanda akalla alhamdulillah a shekarar ta gabata mun samu gama aiki na da 'yan sanda mutum 37, traffic warden 157, kuma muna da special constabulary da aka yi musu training guda 100 cif da kuma guda 108 wanda ba su training ɗinsu aka yi akan wannan harkar ba, wanda suna waɗansu division, wasu suna office ina. Haka zalika a shekarar ta gabata na samu nasarar al'umma da abokan aiki da dukkan al'umma aka yi mana borehole a office ɗin ma kasa tanki, yanzu muke da ruwa 24 hours. Ko ƙarni ma ka ja office ina irin yadda ake ji muna da ruwa 24 by 7. Haka zalika kwamishinan ganan hukumar na jihar Kano ya ba ya sa hali an saka mana solar office mu, muna da wuta a awa 24 muna da ita. Haka zalika dai a wannan shekarar ta gabata na mun samu nasarar gyara motocinmu guda uku nan patrol. Yanzu mota mu MTD, in ka ga mun yi amfani da mota sai dai kuma an samu tsautsayi ba mu da mota ko tana gurin gyaran gara, ka san mota ta kamata kare bare kuma motar ma'aikaci wata za a aiki da ita da safa da rana, wannan direba ya sauka, wannan ya amfani da ita. To Allah, alhamdulillah, mun samu irin su Alhaji abin nan Zubairu IBB, sa Alhaji Ibrahim Gerawa, su Alhaji Nuru Mai Max, dukkanin su sun gyara mana motocin guda uku, sun kashe musu kuɗi saman da naira miliyan 10. Har da hukumar Karota ma Bafa ya gyara mana mota guda ɗaya. Yanzu dukkanin motoci, ai duk motar A bai sai sabuwa ba, Hilux wacce za a aiki da ta ba a iya samun mota wannan miliyan Eh, kuma akwai motocin waɗansu wanda sun zuba ba su amfani da su, a maimakon a basu a lalace ko a gwancen su, muka yi mai girma kwamishinan 'yan sanda ba musu, muka sa musu tayoyi, muka sa musu inji, kuma aka gyara su ake amfani wa al'umma da su.
Miliyan 10 a gyara to zai isa a sai sabuwa mako? Manyan motocin.
Suna nan kuma ba na ba ne, kuma suna nan sun zama na 'yan sanda, kuma za ci gaba da moriyar su. Bayan wannan mun samu na kamar da na ga maka akwai borehole ma da aka yi mana wanda shi Tijjani Gano, Tijjani Umar Gano shi ya mana da fenti da abubuwan da saka mana kyamarori duka nan ofis namu. Ya zaka kuma akwai abin da shi ofishin MTD yake wanda kwamishina ya sa hale mun samu gina asibiti wanda da muke da za a kammala shi a wannan watan, za mu kammala shi, za a fara amfani da shi kyauta domin taimaka wa al'umma, musamman wanda suka samu hatsari, domin ba su agajin gaggawa. Sunan ɗakin shan maganin CP Dukko Medical Facility Free. Kwamishina tuni ya amince da an gama zai a turo da jami'an 'yan sanda da suke aiki asibitin 'yan sanda domin kulawa kuma al'umma da mu ne za mu zuba mai ga magunguna wanda za a rinka taimaka mutane da irin gaggawa, wanda za a yi baka magani kuma a sallame ka ba sai asibiti ba.
To kusan waɗannan da nasarori da kake zayyanawa gudunmawa ce daga ɗaiɗaikun al'umma gari da suke kishi da inganta aikin ku.
Haka yake.
Shin a hukumance hukumar 'yan sanda babu wani kuɗi na musamman da ake warewa wannan sashe naka ne domin gudanar da ayyuka?
Ai ana bani mai kuma sannan kuma tun da ka san abin ne yayi yawa, duk abin da ya kama ana ba mu uniform. Tun kwanan ma an ba mu uniform da kayan aiki gaba ki da kuma duk abin da yake na haki ne in dai da akwai shi kuma 'yan sanda mun rubuta, to baya bata lokaci, an da muka rubuta ranar za ga amsa ko kuma kaga an sare
Ma'ana ku ba ku da irin tsari na a ce an muku kasafi na shekara guda ga kuɗin da za ku kashe ta fuskar gudanar da ayyukan ku?
Eh, gaskiya akwai shi, akwai abin da ake kira AIE, wata uku uku ke zuwa, yana zuwa kuma muna daga cikin da ba ma cikin waɗanda ake biya wannan police station aka bawa. To alhamdulillah, a lokacin nan nawa na rubuta kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sale yanzu takarda aka tana gani insha Allah wannan shekarar da mu za a fara, domin ina da tabbacin cewa mai girma ba su fita jara ya amince da abin da aka request aka rubuta daga ma'aikatar budget a tsarin MTD ma dan da sun ƙara gudanarwa an saka da mu a ciki, kuma wannan shekarar in Allah da za a fara.
To akalla menene kasafin ku irin na wata uku uku nan da yake zuwa?
Eh, gaskiya da yake ba fara bani ba sai wannan shekarar ne ban taɓa ganin sa ba tukunna, kamar da na ga maka ce da ba a bayarwa. To amma da muka rubuto takarda da hujjoji, insha Allah takarda za a yi approve kuma sai an fara bayarwa sannan zan gani insha Allah.
A baya yana cikin ka'ida cewar ya kamata a bako, amma kuma ba a bayarwa, sai da ka zo ne ka fara rubutu ya zama an fara yadda cewar za a bayar.
Eh, to sashen ne ai daga baya aka kirkire shi aka mai da shi na musamman. Da a tarwatsa yake sai aka dunkule shi zama guri ɗaya. Kuma ka duba ban ai da police station ba akwai police station da babu, yanzu an kirkire su, kaga ai za a ci ba an manta da su ba su ba ne, babu su ne daga baya aka yi su.
So saboda haka ga su ma za su kasa cikin request.
Na'am. To mu koma kan batun
Ban gaya maka kuma ɓangare da irin alaƙa.
Nasarorin baka gama ba?
Eh, da aka To, na gode, Allah saka da alkhairi.
Minti ɗaya na ƙara maka. Namu ba
Akwai kungiyoyi irin su Ƙofar Bai Kano da su NURTW Kwari Branch da yan Gurgura Mini Truck, Kano State Mini Truck da Prestige da Noda da tsarin gabarka da ire-iren su wanda suke taimaka mana muke malaga, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda zo a dab da satin ƙarshe na babbar bana ya karrama su domin irin kyakkyawa alaƙa da muke samu da taimako da muke da su. Kuma alhamdulillahi a ɓangaren ainihin hukunci da ainihin tsaftace aikin wajen discipline, alhamdulillahi mun samu nasarar kama mutane da dama wanda suka hada da jami'an 'yan sanda, sun hada da hadda ainihin civil defense, hadda Road da Karota, da kuma wanda suke aikin 'yan sandan bogi, dukkan mun sama su. Akwai wanda aka yi musu hukunci, da wanda aka rage wa mukami, da wanda aka ba wa gwale-gwale aka handa, wanda ma aka samu aka kore su daga aiki sakamakon suka ci da aiki da kuma cin mutuncin al'umma.
Shi ma batun zargi akan wani matsayin cewar jami'in bogi ne, duk ƙarƙashin ɓangaren ka yake ake bincika?
Eh, to ai dan sanda mu kuma da ruwanka ne. Idan ka samu, kamar yadda na gaya maka yanzu, mun samu mai bogi da idan mun bincika mun kama, kuma za mu bayi shi inda za su faɗi da binciken su yi binciken mun iya, amma ba mu halake mu da ba ne yi. Saboda haka sai kamar yadda dokar dan kasa ta ba kowa dama ne kama in ga gana laifi, amma an ka kama sai kai abin da ya dace shi kamar a jami'an tsaro mafi kusan da su ne za su yi abu. To mu haka muke.
To baya baya kayi magana akan gurin parking da matuƙa babura masu kafa uku a dai su Sun zo har sun same ka ofishi masu maka korafi.
Yawwa, eh. Yawwa.
Yanzu albishirin da kai musu, duk wanda aka sake kamawa nan gaba a wannan guri, nasiha za a masa ya wuce, babu zancen a ce za a kama shi.
Ai da suka zo ma sai da na kira yan sanda na ɗaya ba ɗaya, na ce wata umarni na bayar akan masu wrong parking an kama duk, ko sai da suka zo aka yi musu bayani, na ce tun kafin ku zo na san kuma al'umma.
Saboda haka yanzu duk wanda aka kama cikin yan adaidaita sahu aka karɓi kuɗi a hannunsa, ya garzayo gurin kai zo ya korafi.
Idan mutum ya aikata laifi za a kama shi. Idan ya aikata laifi, in ya ba da kuɗi ma ka san ba zai zo ba. Magana ta gaskiya, abin da zai yiwu ba wai irin kawai tambaya gidan rediyo a wuce ba. Idan kai laifi kai ciniki da wanda ya kama ka, kaga babu dalilin ma da zai zo. Wataƙila sai dai yan cinikin da kuka yi zafi da yawa, misali ka bayar da yawa ya cuce ka, ina fata ka gane. To zaka iya dawowa. To idan ka dawo
Da ya bayar kaɗan da wanda ya bayar da yawa, duk cin hanci ai cin hanci.
Ai ba abin da ban sani ba. Ai tabi da yau da gobe ina gani da wanda na gani da wanda ba ba, duk ina gani. Shi yasa ga kuma yanzu al'ummar duniya tana jina, ba abin da zan faɗa wanda yake ƙarya. Saboda haka idan an karɓa maka da yawa, kila ka ji zafi ka dawo kuka je ka ba da labari. Amma ka ci bilis, kai zaka ta magiya ma, kai zaka fara ba da farashi, kai tai ku yi cinikin ku yi wanda ni ba ni za a kawo ba na ba ne. Kaga an kama ka, shi wanda ya kama ka bai kama ya ci amana. Kai da aka kama ka da laifi kun kashe boss ka tafi ka, to ta ina majiya zai sani inda ni ba Allah musu ba ne, ina fata gane. To amma dai abin da na faɗa akan wrong parking da ƙananan laifuffuka, a rin a gaya wa mutane ga laifin da mutum bai daidai ba a gyara masa. Kai hatta cewa ne idan aka ga mutum yanzu responsible mutum da iyalin.
To kun saka alamomi a wuraren ne, no parking, no parking ɗin nan da?
Wannan ba aiki da ba ne, amma akwai gurin da ba ka parking. Yanzu misali kamar gurin da za a sha kwana ka zo kai parking, a rashin sanin doka ba uzuri ba ne. Ina fata ka gane. Yanzu akwai gurin da za mu zo mai aiki nan, kaga dan azumi yana gabatowa, kuma da cikin arewa na bana ji akwai jihar da take Kano samun nutsuwa, za ga cinkoson ababen hawan yayi in ka duba ka je ka bi IBB da Gab Junction zuwa round din Isyaku Rabiu, da muna guban da titi da aka ware da shaguna, ai ya zama wajen parking, ya kuma zama kasuwa. Idan ana son gaskiya dole sai mu tashi mutane.
Ba mu da lokacin. Kan batu na overloading ko na kaya ko na mutane a cikin mota. A baya akwai korafe-korafe da yawa da ake yawan yi, in dai har masu ɗauko kaya suna da wani abu da takarda da suke kira waybill, za su nuna komai na wankawansu kuma za su wuce, kuma koda da akwai jami'an ku su ma suna gani haka za su yi haƙuri saboda wai ya bi ka'ida ya yi wannan waybill, amma kuma gashi ya yi overload.
To magana ta gaskiya ba hukumar 'yan sanda ce take bara, babu wani mai abu da ka bincika in zaka tambayi mutum miliyan 100,000 inda akwai Eh, wato ba ni ba ne, kaga ai ba zan ansa.
Daman ba ku kuke bayar da Amma tun da an karya doka kuma duk da mutum ya karɓi
Ni ina kamawa, hakan yasa suka korafi har suka samu akwai wani Nasiru, shine SN ministan 'yan sanda na ƙasa daga Sokoto, ya min waya akan wannan korafi dan tura masa hotunan abubuwan da suke faruwa. Yace malam abin da kake daidai ne. Na kira su na gaya musu ba daidai ba ne, laifi kuke yi. Yanzu ma nan in na duba maka mota, in ka ga wata mota sharon za ta iya ɗaukan kayan da kanta za ta ɗauka, ba ta kaya bace, ta mutane ce. Sannan ga kaza mu kuma a kama ka, kuma ka bayar gobe ka zo ka ce an kama. Me yasa ba ka yadda a kama ka ba ko a soki kaya? Hukunci ka gashi, duk wannan motar ka gani, duk wannan lodin ka gani, ko abin da abin.
To dama wai al'umma da suke kokawa irin hadarin da za su iya haifarwa idan aka samu tsautsayi akan
To shine kaga aikin dan sanda kamar yadda nake cewa
karɓi wannan takarda ta waybill kuma shikenan kuma.
Ba ni nake ba, ba hukuma ta take ba, kuma babu
kamawa in dai kai ma kaga sun kuma karɓi wannan.
Ina kamawa, shine dalilin da yasa muke samun tako ta sauka ta sako toka saka ne ake cewa, kuma har ake samu waɗansu mutanen da ake biyan suke zuwa gidajen rediyo suke korafi akan mu. Abin da yake ta faruwa ne kawai ga ɗaya gaskiya ɗaya cewa ta canzawa, kuma ci da gaskiya wuta ba ta guda shi, kuma al'umma suna sauraro na. Babu dalilin da yasa a ce wani majiya ya zo yana yi wa al'umma ƙarya. Abin da yake zahiri shi ne zahiri. Ba na ba da waybill overload laifi ne, kazamin laifi, amma idan na ɗan kankani ne, dan adam ne ni, ko ba gaskiya ba, Kuma tara muke ba cikin 10 ba, kuma na san yadda rayuwa. Dan ƙaramin overload wallahi ina kau da kai, in an kama kama da ci bari dan ce ga manya ce mai sa kamo mu ba. Shi yasa ko ƙananan laifuka nake ce a yafe, dan me ba za a kama mu a daidai da sahu da yake shi ya ce harka ko da ya samu 500 za a tuwa kama mu a daidai sahu. Shi yasa nake musu wannan. Amma idan suna da hakki da wani, ka taba wani ko ka kare dokar wani, za a maka, ko kuma in an maka gori a maka nisa ka ɗauka dan birni ne ko marashin wuya ne kai nan ma sai mu ƙara maka da resistance of arrest ko obstruction of police officer while performing duty, sannan kuma a ƙara maka traffic offense. In muka gana maka kuma maka traffic offense, in baka criminal offense din wanda ka aikata ko na zagi dan sanda ko cin mutuncin dan sanda.
To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka aiko. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To ga saƙon ce sunana Mutaka dan Hajiya direban kurkura. Ya ce an yi kurkura ne don ɗaukan kaya, amma idan muka ɗauko kaya sai kun kama mu an kai mu gida mun biya ₦2,000.
To me maje zai ce?
To ka kamar yanzu wanda ya faɗa, ai da mana gaya maka ana samu idan ka ɗebi kaya in dai overload ne, idan za su yi adalci kuma ɗan adam ba ka iya gaya komai ba. Amma ni da kaina da ofis ina doka ce a rubuce, ba ma wai doka a rubuce ba, har sai da na rubuta memon wa ofishin kwamishinan 'yan sanda ina roƙon alfarma ga abin da zan yi, dan ƙanƙanin abin da ya kamata a rinƙa barinsa. Shi yasa idan na ga an kama ɗan ƙaramin laifi, akwai lokacin kasan su kansu mutane ba san hakkin su ba. In aka ce ku zo ofis sai mutum ya ƙi yadda ya tsaya su yi ciniki akan hanya. Come to the office a ga maka bai laifinka, ai ba goyi ga mutum zai ƙirƙiro doka ya gaya maka ya ce ga laifinka ba, kar ka bayar. Na sha faɗa, har akwai wanda taɓa rubutu a Facebook na ce in an ce ka bayar kar ka bayar, ka zo office. Kuma lokacin 'yan sandan ba nawa ba ne, duk mutumin da ba shi ne kamar da na ga maka shine laifin da ake aikatawa a raha. 'Yan sanda in ya ga dama mun kafa tasu da shugabansa na 'yan kurkura muka tafi muka je mai aiki, mun kama 'yan sanda da suke bogi da tuna MTD, mun kama Hajj traffic light, mun kama ƙofar Bazugal, mun kama Isa Karabiu, mun kuma lalatar da su. Kuma muna kuma har in za mu fita wannan aikin, har kowace ƙungiya ɗin su zo su kama da korafi muna saka su a cikin mu fita aiki tare da su sabbin a ganin abin da muke musamman akan membobin su.
To sako
Muna gyara kuma in Allah za mu ci gaba da bizin Allah ta'ala.
To wannan haka ya ce gaskiya ya kamata a jinjina wa SP Majiya saboda ƙoƙarin da yake lokacin da ya zo wannan ɓangare. Mu dai a gurinmu da muke hanyar kasuwanni mun ɗan ga canji, musamman takurar da ake mana da kuma kamar cin fuska. Yanzu gaskiya abin ya yi sauƙi sosai, daga Kamal.
Ibrahim Musa ma daga shafin Facebook ya ce wai ba kwa iya shiga tsakanin Karota da 'yan adaidaita sahu ne kan wannan matsalar da take faruwa?
To ai ba Karota wace da adaidaita sahu, gwamnati ce da 'yan adaidaita sahu. Kuma insha Allah kaga hukumomin tsaro musamman iyayen gidanmu, ai na tabbata ba sa rasa abin da suke yi wanda za su tabbatar da samun matsala cikin al'umma.
Amma ku sashen ku na ɓangaren 'yan sanda ba za ku iya komai ba?
A to ai na ga maka za mu iya mana ba ko kuma shi na 'yan sanda ba yana cikin wakilan kwamitocin tsaro ba? Ai shi ma zai iya ba da input ɗinsa da shawarwari da abubuwan da za a yi taɓa alli aikin maka ba su fara yi, dole sai mun sani da dukkanin hukumomin tsaron nan. Ai akwai zaure da ake zama a gwamnatance wanda ake ba gwamnati shawara akan abin da ya shafi tsaro. Na tabbata hukumar mu tana monitoring, tana ganin abin da yake faruwa kuma tana ba da iyaka gudunmuwar mu. Yanzu misali da aka samu ƙarancin ai musamman ma'aikata musamman na Karota zaga ba kamar da ba, har yanzu kaga dukkanin 'yan sanda musamman ko sabarai da 'yan sanda wanda suke ba sa kula da wadansu gurare daban, an ƙara ba su duk mun je mu kobarin guraren da ake zama su zama vacant insha Allah.
To sako na gaba, Nura.
Salam, ana zargin yan MTD da ƙoƙarin koma hukuma mai tara kuɗin shiga, gani yadda suke kame ba dare ba rana, kuma da an ba su na goro sai a daidaita. Wai me zaka ce? Lawan Garba da maka fage.
To hukumar Karota, hukumar MTD ba ta karɓar ana haraji, ba ma tattara haraji, kuma haka zalika ba ma karɓar, ba ma biyan tara. Duk abin da aka bayar in dai kai ka bayar tsakanin kai da wani ma'aikaci ne, tuna tabbatar maka da cin hanci ka bayar. Kuma me yasa ka bayar? Number one, kar ka bayar. Akalla maka shari'a ce kai laifi ka zo ka gani. Idan da za a yi adalci da kungiyoyi, shi yasa muke kira su, ba za ka iya yi da mutum ɗaya ku ba, amma kowace ƙungiya ƙofa ta buɗe. Yanzu ina magana nan akwai chairman na Transport Forum, dukkanin ga manyan kungiyoyi na daban-daban. Ka san ababen hawan musamman na haya kala-kala ne, kurkura, a daidai sau, tifa, trailer, duk akwai su. Dukkaninsu akwai shugabanninsu da kungiyarsu. Mun zauna har gaban kwamishinan 'yan sanda sati 2 duk kafin ƙarshen shekarar nan ma mun kira su, ga wuri ga waina ga 'yan jarida duka na ga ita su a bayyane muke wanda ba daidai ba mu gyara, wanda muke hukunci a lantar da mu. Ba da za a yi Mr. A je laifi a karkashi na ban gani ba, ban sani ba, kuma kai kai aika ta laifin ku kashe boss, sannan kuma ka zo ka ce MTD.
To ga wani sako.
Kuma na ga maka akwai masu yin aikin ɗan sanda na aikin kamar MTD da sunan ofisi na. Mun yi korafin nan a rubuce akwai shi, mai girman kwamishinan 'yan sanda ma sani. Ina ga maka shin da duk al'umma suka faɗa, saboda yawan laifin ne na tuƙi wanda ko yana tuƙi ana hawansa kuma ana bai da shi ba ka kai ba laifi ba, shi sa ake ganin raini. Me yasa ka aikata har da za ku ciniki ka bayar? Kar ka aikata ma laifin.
Ya tsage ga dangare ke sai gurin shiga ko? To ka ce ga wani sako ko?
Eh, wani ne ya ce salam, a sako daga Ashiru Kano, da Allah ya ja hankalin wani yaronsa mai suna Ibrahim, yana cin zarafin mutane sosai.
Ibrahim inspector na office na Probos, kuma magana ta gaskiya Ibrahim shi ya tsoro ma ke ja kashi guna. Magana ta gaskiya shi baya alfarma.
Za ka yi laifi kai masa birni Ibrahim aiki yake tsakaninsa da Allah. Ai korafinsa an kake sun shafi 20 guna. Kawai zaka ce dan laifin da baka saka raka ba, ka ce masa Allah, ka ce masa Annabi bai baka ba. Shi ne ba laifinsa kawai. Domin Ibrahim ma shine provost a office ina.
Ma'ana kai ka da kake tafi da aiki da duka.
Kuma baya karɓar kuku Kuma wallahi na faɗa, traffic office ba wanda aka kai ni kai na dan faɗan arziki ne. In zaka caje ni yanzu, a wata ina ka same ni ba tsaura bel ba, wata ina ka same ni ina tuƙi ina waya. Laifin traffic ba wanda baya aikatawa. Ina fata ka gane.
Hakku jami'an duk kuna aiki.
Ba wanda baya yi wallahi. Kuma shi yasa muke ma enforcing yanzu. In zan fara aiki ma sai na tabbatar da yan sanda tukuna.
Shi babban abin da yake masa takaici, yadda ake samun masu tifofi su ɗebo ko masu duwatsu ko yashi ba su rufe ba, yana zubowa akan tituna, yana ba ku da ruwa da tsaki da
Muna da ruwa da shi mana, laifi ne. To yanzu da ka kama mutum zaka ce da ci abinci ka cuce shi. Problem din kenan, mutane suna ɗaukar traffic offense ba laifi ba. Shi ne fa simple as ABCD. Akwai shi laifin ne, akwai shi ga sunan kala kala. Turmus ba abin doka. In ka duba ko a ƙasashen duniya, manyan celebrity irin su Cristiano Ronaldo, su Rooney, zaka ana kama su da laifin traffic offense. Shi da laifin da aka raina wanda ake aikatawa a ala koro a kowane lokaci. To mu kuma ba mu da wani aiki da ya wuce abin da ya shafi harkar tuƙi mai ruwa da tsakin ka. In dai har za mu ga laifin tuƙi za mu kama. In kuma za ka yadda ko ba za ka tsaya ka kashe bus da wanda muka tura aiki ba, kuma ba a samu. Amma wallahi yan sanda ma na sun ragu. Duk wanda zai zalunci ko zai cuta a ofis ina, wallahi alazim idan sa ɗaya a rufe, ɗaya a buɗe yake. Ba zan bari ba, ba kuma zan ƙyale ba. Haka zalika an sha kaka ba mutane laifi, ai ina gani akwai abin da ba sani ba ma ni ya sani. Hatta kyamarorin da suke ofis ina, abin da suke ganin ofis ina ga DSP sai ya sa katin wata 10 ban kalla ba, kyamara kawai da ke kallo. In baya ofis, so kansu masu son su cutar ma ai sun nemi sun gudu, waɗansu sun nemi transfer sun bar gurin, saboda na hana abin da yake ba daidai ba. Hatta ƙofar da ake yin cin hanci da darma, mun daina aikin darma.
Lokacin namu ka riga ka cinye shi.
A gaskiya a saura, ina saura, ina koma dala.
Wataƙila nan gaba in dama ta samu ka sake shigowa zauren, musamman tambayoyin masu sauraro su ma ga su birjik, musamman a shafin mu na Facebook. Wataƙila in ka samu dama ka leƙa ka ɗan yi ka Yi tsokaci kan waɗansu daga cikin tambayoyi da aka yi.
Bayan abin nan, yawa. To in Allah da tambayoyin da aka yi su da wanda yake in na korafi ne, in Allah da duka zan neme su na gaba kiɗa insha Allah. Duk wacce na gani da ƙarfin iko na, kuma wanda in ma yafi ƙarfi na zan kai gaba, in Allah da zan tabbatar da magance su. A taya mu da addu'a, 'yan adam ne mu, ajizai ne. Kuma wallahi alazim kullun gyara muke ƙoƙari, dan Allah ƙyale ni.
Namu ya riga ya ƙare. Gashi SP Magaji Musa Majiya yana da tarin ababen faɗi, sai dai a mana afuwa. Kamar yadda aka sani, Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin. A madadin yan uwa abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu irin su Abraman Hamisu na Madina da Nasiru Kirana, Ibrahim Isaac dan uwa Rano da ke mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta kira ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.